Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne inda ƙasa da murya ta ce, "Ni fa ban yi wata rashin lafiya ba, Bros Taj." "What do you mean? To me yasa aka ce min baki da lafiya?" Tsaf ta labarta mai abin da ya faru, sosai kuwa ya kunnu, don haka ya ce ta yi haƙuri, ba zai zo gidan ba. Don in ya zo idon shi idon Jafar sai ya nakasa shi. Haƙuri ta ta bashi da tabbatar mai babu abin da ya faru. Ya yi mata sallama da alƙawarin zai sake kira. Yana kashe wayar sauran abokansu ya kira ya shaida musu abin da ya faru. Nan suka yi shawarar matakin da ya kamata su ɗauka kan Ja'afar. Ko da wasa Taj bai yarda ya zo gidan ba. Da ta matsa tana son su haɗu kafin ya tafi ma, sawa ya ta fito ya ɗauke ta ya kai ta gurin shan ice cream. Daga nan suka je yi mata shopping kamar ba gobe. Suka dawo ya sauke ta. Sai da hutunta ya ƙare ta koma makaranta sannan suka aiwatar da shirinsu. Inda suka ɗana ma Ja'afar tarko ya faɗa, nan suka yi mai dukan kawo wuƙa suka tattaka abar. Allah ya so shi mutane suka farga su da gudu suka karɓe shi. Aka kwashe shi sai asibiti. Ciwon da sai da aka dangana da barin ƙasar tamkar mazan dan kar mazantakar shi ta hallaka. Daga can bayan ya samu sauƙi uban ya nema mai makaranta. Ya baro shi inda shi kuma ya buɗe sabon shafin iskanci abin shi. Tunda ta dawo makaranta ta faɗa min abin da ya faru na jajanta mata. Ko da aka yi hutu ta dawo sai na lura da wata sabuwar shaƙuwa tsakaninta da wan mahaifinta wanda da sam babu shi. In na yi magana sai ta nuna min ai yana mata son da ko yayan shi baya wa, ko ƴaƴan shi baya wa. Da na matsa sai na ga ta fara janye jikinta da ni. Wannan ya tilasta ni yin shiru. Don haka muka sake ɗinkewa muka fi da. Haka muka kammala makaranta kowa ya kama gaban shi, mun sha kuka sosai. Kafin mu rabu muna fatan sake saduwa nan kusa don mun ci alwashin yin jami'a ɗaya. Barin mu makaranta bai sa mun nisanta da juna ba, sai ma ƙarfi da alaƙar mu ke ƙara yi. A wannan lokacin ne Bros Taj da sauran friend ɗinsu suka zauna don yin shawara kan yadda za su ci gaba da taimakon rayuwar ƙanwar abokin nasu. Inda suka ga babu abin da ya dace face ɗaya daga cikinsu ya aure ta. Kuma babu wanda suka fi ganin dacewar shi da ita face Taj. Bayan ya koma gida ya kira ta ya nemi yardarta don neman aurenta. Sannan ya roƙi kan kar ta mai ƙarya ko ta amsa don tana jin nauyi ko kunya. Ya mata alƙawarin zai karɓi amsar duk da ta zo mai da shi. Da hannu biyu-biyu kuma alaƙar su ba za ta canza ba. Hakan ya ɗan so ya sa ta ruɗani saboda ita kallon wa take masa. Amma ko da ta gaya min sai na bata shawara kan cewa bana jin akwai namijin da zai so ta tsakani ga Allah. Bayan brothers ɗin nan nata, ni na tabbatar zai aure ki ne don cika muradin ɗan uwanki. Amma wasu da yawa za su so ki ne don gadon da kike da shi. Su kuma suna son kare ki ne don son ganin baki wulaƙanta ba. Amma ki yi istihara, ki nemi zaɓin Allah. Haka kuwa aka yi, bayan kwana 2 ta ce min ta cire turo. Sai dai ko da aka zo da wan mahaifinta da maganar sai ya ce shi sam ba yanzu zai aurar da ita ba. Hasali ma karatu zai tura ta wata ƙasar. Wannan ya sa suka koma jiki babu daɗi suka faɗa wa Taj amsar da aka ba su. Taj bai yi ƙasa a gwiwa ba ya je gurin wan mahaifinta don jin dalilin shi na hana shi auren Fatima. Alƙawari ya mai kan cewa in dai don karatunta ne to ya mai alƙawari zai bar ta ta yi karatu har sai ta ji ya ishe ta. Amma yanzu ya mai alfarma ya bari iyaye su shiga maganar. Fafur ya ƙi sauraren shi, a ƙarshe ma ya ce mai shi fa ya yi wa 'yar shi miji, so ya yi haƙuri kawai ya nemi wata ya aura. Kai tsaye gurin abokan shi ya nufa ya faɗa musu yadda suka yi da wan mahaifinta. Da farko sun so su tada jijiyoyin wuya amma sai ya tunasar da su cewa wan mahaifinta ne. Don haka ya fi su iko da ita, dole suka yi shiru. Ba don sun so ba, sai da ya koma gida kafin ya kira ta ya faɗa mata yadda suka yi da wan mahaifinta. Haƙuri ta bashi ta kuma rantse mai kan cewa ita wallahi bata san da maganar wani ba. Kwantar mata da hankali yayi ya kuma mata alƙawarin kan cewa ko wa za ta aura suna tare da ita kuma ba za su taɓa barin ta ba no matter what insha Allah. Sosai ta ji daɗin bayanan nashi.
Ta yi godiya sosai suka yi sallama. Gudun abin da zai je ya dawo ya sa wan mahaifinta yanke shawarar barin ƙasar da ita gudun kar ya bar ta a hure mata kunne. Bai tashi faɗa mata ba sai da ya kammala komai. Ta shiga damuwa, sai dai ba za ta iya mai musu ba. Ni ce mutum ta farko da ta fara sanarwa, na kuma matuƙar jin babu daɗi, kuma na yi mata alƙawarin zan zo mu yi sallama ko da ranar tafiyar ta ne. Ban ko samu zuwa ba sai ranar. Mun sha kuka sosai kafin mu rabu. Ta hau jirgin da zai kai ta Yemen, ni kuma na hau na Kano. Tafiyar ta Yemen bai canza komai na alaƙar mu ba saboda kullum muna maƙale da juna ta yanar gizo. Muna sane da duk wani abu da ke faruwa da juna na yau da kullum. A kuma wannan lokacin ne wan mahaifinta ya gyara asalin gidan mahaifinta da sunan yi mata kyautar shi in ta tashi aure, sai dai bai faɗa wa kowa burin shi ba. Sunan mahaifinku Kabir Daula, ɗan asalin ƙasar Yemen ne shi. Ya haɗu da mahaifiyarku sakamakon koyarwa da yake a makarantar da ta je a can ƙasar tasu mai suna Aden University. Dalilin da ya sa wan mahaifinta kai ta ƙasar kuwa bai wuce saboda yana yawan zuwa garin kasuwanci ba. Ba su haɗu da Kabir ba sai a shekararta ta ƙarshe. Soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Kasancewar shi mai tsananin kyau, tsauri da kamun kai. In ka ga yana magana da ɗalibi, to tabbata mai son karatu ne da kuma kame kai daga shashanci. Wannan ya sa mata da yawa ke kai mai hari, amma shi sam ba su ne a gaban shi ba. Alaƙarsu ta fara ne sanadin kaifin basirar da Allah ya mata. Tana da ƙwazo wanda ya ja duk malaman da zai ɗauke su sai ya yaba da ƙwazonta. Hakan ya sa suke shiri tun da ta fara bani labarin shi. Na ji na yaba da shi. A hankali sabo ya shiga tsakaninsu wanda ya haddasa ƙauna mai tsananin ƙarfi a tsakaninsu ba tare da sun sani.
Ko da suka farga, babu ɓata lokaci suka isar da muradin aure ga iyayensu. Sai dai ba su samu goyon baya ba daga gare su. Da farko sun haƙura don yin biyayya ga iyayensu. Sai dai tafiyar bata kai ko'ina ba suka gane cewa soyayyar da suke wa juna ba ƙaramin illa ta yi musu ba. Da ƙyar mahaifiyarku ta samu kammala jarabawarta. Gudun kar ta samu matsala, mahaifiyarku mai suna ta tattara ya nata ya nata ba tare da ta sanar da mahaifinku ba. Ta koma gida Najeriya ba tare da ko sakamako ta karɓa ba. A tunaninta nisantar shi zai sa ta manta da shi, sai dai ko kaɗan bata ji wani kaso ya ragu daga cikin soyayyar da take mai ba, sai ma ƙaruwa da ya yi. Ga uwa uba kewar shi da ke addabar rayuwarta. Wannan ya tilasta mata yawan keɓe kanta ta yi kuka mai isar ta, sannan ta kai kukanta ga Ubangiji tana neman agaji daga gare shi. A ɓangaren mahaifinku ma ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba. Bayan ya ji labarin tafiyar masoyiyar tashi, gaba ɗaya rayuwar sai ta mai ƙunci. Ya zamana babu abin da yake mai daɗi a rayuwa. Tuni ya jingine lecturing ɗin da dama ra'ayi ne ya sa shi ba don ƴan uwan shi da iyayensa na so ba. Wanda su ba ƙaramin daɗi hakan ya yi musu ba. Ya yi kuka, ya yi magiya don mahaifan shi su karɓi buƙatar shi na auren masoyiyar shi. Amma sam sun zuba ma idanunsu toka. Da ya ga dai ba zaman ba zai fishe shi ba, ya tattara ya nashi ya nashi ya gudu. Bayan ya rubuta musu takarda kan cewa su yi haƙuri, rayuwar shi ba ta da amfani in har babu Fatima a cikinta. Don haka ya tafi neman masoyiyar shi, yana fatan za su yafe mishi. Ya nufi Najeriya bayan ya samu cikakken kwatancen gidan su Fatin shi ta hanyar wata ƙawarta 'yar Najeriya. Cikin sa'a yana zuwa bai fi da minti 30 ba jirgin shi ya taso zuwa Najeriya. Bayanin farin cikin da ya tsinci kanshi ma ɓata baki ne, don shi gani yake da ya iso ya ganta ya gama. Sun iso lafiya, sun sauka a garin Lagos. Bai wani ɓata lokaci ba ya biyo jirgin Abuja. Cikin ikon Allah ya iso, kai tsaye address ɗin ya bawa ɗan taxi. Sai dai kuma ganin gashi da kaya riƙi-riƙi ya yanke shawarar a fara kai shi hotel mafi kusa da unguwar tukun. Haka kuwa aka yi. Bayan ya kama ɗaki har da su sake wanka kafin ya nufi gidan su masoyiyar tasa. Sai dai kash, ko da ya je juyin duniya mai gadi ya hana shi damar shiga. Balle ya faɗi abin da ya kawo shi, ga shi ba sa jin yaren juna shi da mai gadin gidan.
Da ya ga wankin hula na shirin kai shi dare, ya sa shi rubuta ɗan saƙo a jikin takarda. Ya ba wa mai gadi yana ce mai Fatima, Fatima. Shi dai mai gadi ya karɓa don ya san koma menene wannan bawan Allah Fatima yake nema. Kamar ba zai tafi ba, amma dole ya haƙura ya koma saboda gajiyar da ke tattare da shi. Yana komawa kuwa sallah kawai ya iya yi, ya ci ɗan biskit ɗin da ya yi guzuri saboda har ya zo ya kasa cin cimar garin. Ya kwanta da ƙyar ya tashi ya sallar asuba ya koma. Ba shi ya tashi ba sai wurin 11. Sauri-sauri ya shirya ya nufi gidansu. Wuni cir Allah bai sa ya samu ganin ta ba, haka ya dawo gida a galabaice. A haka ya jera sati yana zuwa, amma babu sa'a ranar da ya je na takwas ne bayan sun gaisa da mai gadi. Sai faman rawar ɗari yake saboda sam baya jin daɗin garin, ga yunwa da sam ya kasa cin abinci. Sai faman rawar ɗari yake saboda sam baya jin daɗin garin. Ga yunwa don sam ya kasa cin abincin ƙasar. Ya ɗauko wayar shi ya nuna mai hoton shi da ita. Mai gadin ya mai alama da cewa a gidan take, ya je gobe ya dawo.
Tsawon satin da aka ɗauka mai gadi na son ba da saƙon, sai dai baya son ba wa wani cikin 'ya'yan gidan ya zamana saƙon bai isa gare ta ba. Wannan ya sa har yau bai taɓa bayarwa ba. Bayan tafiyar baƙon, mai gadi ya sa wani yaron gidan da ya fito ya masa kiranta. Da kamar ba za shi ba, sai kuma ya je ya faɗa mata. Hotunansu take kallo, hakan ya sa ta kuka har ta gode Allah. Knocking ɗakinta aka yi ba tare da an jira ta duba ba aka sanar mata saƙon Baba mai gadi. Bayan jin saƙon Baba mai gadi ta tashi ta wanke fuskarta. Ta sa hijabi ta nufi gate.
Fatima ta ce, "Baba, ina wuni?" Baba mai gadi ya ce, "Lafiya lau Fatimatu, ya kike? Na ga kwana biyu ban ganki ba. Na ce bari in aika a kira min ke in ji ko lafiya." Fatima ta ce, "Lafiya lau alhamdulillah Baba, kwana biyu zazzaɓi nake fama da shi." Allah sarki, Allah Ubangiji ya baki lafiya ya sa kafara. Baba, na gode, bari in shiga ciki. Fatimatu, ni ko na ce ba.
Juyawa ta kasancewar da har ta fara tafiya. "Ina jin ka Baba, ko akwai abin da kake so?"
A'a, dama akwai wani Balarabe da kullum yake zuwa gidan nan neman ki. Sai dai ni ba jin yaren da yake nake ba, shi ma ba jin nawa yake ba. Sai dai sunanki da nake jin kullum in ya zo yana ambata.
Ta dawo gaban Baba mai gadi sai faman waige-waige take kamar mara gaskiya kafin ta ce, "Baba, don Allah ina yake? In ce dai a gidan nan babu wanda ya gan shi."
Gaskiya Fatima, ba zan miki ƙarya ba, ba 'yan gidan nan ba. Duk mai zuwa layin nan ma a satin nan ya gan shi. Dan tun safe in ya zo bai barin nan sai dare, haka zai wuni da yunwa. Ga shi ko na ba shi abinci na ga baya iya ci. Sunanki kawai yake ambata, shi yasa na ga ya dace in sanar miki. To amma ina tsoron in aika miki, shi yasa na aika a yi min kiranki.
Tuni hawaye suka wanke mata fuska, cikin tsantsar tausayi da zaƙuwa ta ce, "Na gode Baba, na gode ƙwarai, yanzun ina yake?" Ya ce, "To yau dai da ya zo na ga kamar ba shi da lafiya, shi yasa na mai dabara na ce ya tafi. Zan faɗa miki, sai dai akwai wata takarda da ya ce na baki." Cikin tsananin zaƙuwa ta ce, "Ina takardar take Baba?" Ya shiga bayan ɗan lokaci sai ga shi da takarda. Karɓa ta yi ta mai godiya ta shiga gida don ji take ba za ta iya karanta saƙon shi a tsaye ba. Don haka tana shiga ɗaki ta sa key ta nemi gefen gado. Ta zauna sannan ta buɗe takardar. Sallama ne sai roƙonta da yake kan ta yadda su haɗu kar rayuwar shi ta salwanta
a ƙasar da ba tashi ba. Hotel ɗin da ya sauka ne da room number a jiki. A jikinta har ɓari yake yi ta tashi ta canza kaya ta saka niƙaf da jaka. Sai da ta je ta yi Momi sallama sannan ta fito ta ɗauki motarta. Restaurant ɗinta ta je ta jidar mai snacks ɗin da ta san zai iya ci haɗi da mai pepper soup ɗin hanta. Cikin ƙanƙanin lokaci da soyayyen chips ta haɗa komai sannan ta fito. A nan restaurant ɗin ta bar motar da adaidaita sahu ta hau sannan ta nufi hotel ɗin. Kafin ta je ta kira mai hotel ɗin, kasancewar yana ɗaya daga cikin four brothers ɗinta. Ta faɗa mai abin da take so. Da yake akwai fahimta tsakaninsu, ya tambayi ko dai ya je ya duba mata shi. Shagwaɓewa ta ta ce ko dai bai yarda da ita ba ne.
A'a sister, I trust you 100% wallahi. Bari in kira manaja in yi mishi bayani. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.